Kalifina mai ban iko zana zana gafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa.
Ita tashar sai To ma sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke tattaunawa matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba, shiri bulaliya kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kuma kamar yadda aka sani, wannan shiri ne da yake lalubo abubuwa wanda ake tattaunawa kai tsaye idan matsaloli sun faru, kuma sai a ga ta inda ya kamata a magance. To muna roƙon Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki tsanani ne, fituntunu ne, hatsaniya ce, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja. Masu sauraron wannan shiri mai albarka a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Asma'un Kano da Jigawa, kamar yadda aka sani a daidai wannan lokaci tare da abokin tiritiri To da kuma babban abokin tattaunawar mu lokaci zuwa lokaci wanda baya gajiyawa yake shigowa domin a tattauna, Ismail Unique Fashion Designer.
Hamisu Musa Sidi.
Kwana biyu dai baka wannan dina ba, baka jijjiga jam'iyya ta ba wajen ɗinke ɗinke.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kinkan ne yake yanzu shekara wai tara kuɗi.
Gaskiya ne, ka san yanzu na dakatar, dalilin da yasa na dakatar da kai na son ka ɗan yi tsokaci ne saboda akan abin da ya shafi wannan shiri, ko da na minti 1 ne. Muna magana ne akan abin da ya shafi wasu mazan da matansu, yadda suke tiritiri da matansu a cikin gida. Duk da jiya baristoci sun shigo cikin wannan shiri, sun yi wanki, sun wanke ta tas, amma su dai ba mu zo ɓangaren da muke so mu ƙara zakulo sa ba. Muna godiya sosai kuma Allah saka musu da alkhairi. To za mu ci gaba da tattauna maudu'in da muke magana. Muna magana ne akan wasu mazan da ba sa kyautatawa matansu ta ɓangaren zamantakewa, musamman abin da ya shafi idan sun dawo gida da daddare ko da rana ko ma yaushe ne suna tare da iyalansu, akwai 'yan matansu da suke bugo musu waya wanda za su rinka ɗauka a gaban matan nasu, kuma abubuwan suna damun wasu matan daga ciki. Duk da wasu mazan sun ce laifin matan ne, saboda su suka ba da ƙofar har mijinki ya je ya dawo har ya iya kiran wata a gidanki. Wasu mazan sun ce su wallahi laifin matan ne, amma na tuntuɓi wasu matan sun ce su wallahi ba laifin su ba ne ba, saboda me laifin su a ciki? Su tunda in ya dawo gida ai lokacin su ne. To wasu sun ce dalilin da ya sanu lokacin wo zaka tarar da matar taka ita ma tana ta danne dannen waya, ita ma hankalinta ya ɗauke, tana can tana ta danne danne, ko ta tafi gurin yara, ko ta ce aiki ya mata yawa, ko bata yi wanka ba, ko bata shirya ba, kamar yadda wani muka yi ta baba da shi a jiya kenan bayan mun fita cikin shirin nan ta bayan fage ya faɗo wa'annan dalilan. Su kuma wasu matan sun ce wannan ba dalili ba ne, wata za ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi komai, tana jiran ka, da ka zo sai ka hau kai ma kan wayarka, ko kuma a gabanta za a kira ka kai gurgur gurgur ka fice ka ɗaga waya, in ma mai adalci kenan. Wani kuma da yake ba ma shi da adalcin da sai addu'a, a gabanta zai ɗaga har ma ya biya wata bukatarsa, wanda wasu sun gaya mana mun kuma sun kawo korafe-korafe, wanda wasu daga cikin mun ba su haƙurin cewa su yi haƙuri, mun kuma ba su wasu dabaru da ya kamata a ce sun yi, wasu tambayoyi da muka musu me yasa kaza kaza, har muka je gabar da muka gano cewa da laifinsu.
Kuma Asma'u, kuma har da masu alaye sa awo 1 awo 2 din.
To kamar yadda zaka ga suna yanzu, ka ga yadda mata da suna haka, yanzu wata kawai sai ta nemi saurayinta wanda ta san irin in saurayin na fiye gani ɗayan ba zai ji daɗi ba, ta iya sa mai ma Asma'u. Saurayi ne amma sai a sa mai Asma'u ko Aisha ko Maryam ko Zainab ko Khadija, ko zaka ga ta iya sawa. To mata muka sani da wannan, ko a sa maka garawa, garatu, ko driver 1, driver 2, ko dai wani suna ne. Akwai wanda na ga ta sa ma ice cream. Ka gane? Na yi tunanin gurin Can ATM gashi dai sauran da sauransu dai abubuwa.
ATM.
Akwai da na ga ta sa ma sunan kamfani, kamfani ne da watakila na waya, na ga an sa, sai kai tunanin ko kamfanin ne ya kira ka.
To wai Baddibami baddibami za mu kira shi ko ba sada.
Eh, wai dole sai an yi baddibami. Bayan wasu matan idan sun ka kira kana ganin alamun, misali in namijin nasu mace ya kira, zaka ji irin bayanin da yake, irin wani irin bayani haka. Duk da wasu suna, ina ganin ƙoƙarin su, yadda wata mata jiya take gaya min cewa ita wallahi mijinta ya fi shekara 3 yana waya da mace, amma ba ta taba ganewa ba, saboda sai kama wani abokinsa ne na kasuwanci, sai a fara zancen kasuwancin da waye. To matsalar shi ne ko su cewa ma baya irin ya kama gaba ya ce wance ko wani abu. Wai na kaga su ma sun iya ƙoƙarin yin wannan. To waɗannan abubuwan da muke so mu tattauna, sai dai kafin fashion, kafin ka ce wani abu, ina ga za mu gurgura ga abokin aiki Muzammil, duk da dai yana hali na mara kai zo, ni ma ina fama kuma ya ƙara ban sani za ka iya tsokaci akan wannan batun ba.
Shi wannan batu da ake koko shirin da kika magana, don batu biyu kika kawo.
Haka ne, na wannan ɗin da muke magana cewa mazan da ba sa kyautata wa matansu ta wannan ɓangaren, su ta waya da 'yan mata a cikin gida ba kara, ka gane, ko kuma su sa su wani sunan na 'yan matansu da waye, duka dai wannan abubuwan da irin rashin kara na wasu mazan da suke, nake so ka menene kai hangen ka?
Tuna ga abu kaɗan zan faɗa, Hajiya Asma'u, saboda ina mura, ina buƙatar ayi uzuri, amma zan fara jan hankalin matan da mazan kafin na faɗi ra'ayina akan wancan abu. Shi namiji ya kamata ya sani haƙƙinsa ne ya auri mata huɗu. Kana da dama ka auri mata huɗu, don kana da wata a gida, kana da haƙƙin hurumi guda uku, ka ƙara aure ba laifi ba ne. Ya kamata duk namiji ya san wannan, yana da haƙƙi. Sannan na biyu, ita ma mace ya kamata ta sani akwai haƙƙi a kanta, ta san cewa Allah ne ya ce a yi. Su da ba an yi ne don a tozarta ta ko a ci zarafinta ba, a'a, yadda Allah ya ce ki sallah, ki ibada, ki abubuwa dama, to haka aka ce ki zauna da matar da mijinki ya kawo miki ku zauna, umarni ne na Allah. Ya kamata mace ta san miji yana da haƙƙi akan ta ne wannan. To tunda kai namiji ka san wannan haƙƙi ne akan ka, menene abin da yake kawo rashin gaskiya a ciki? In har ka san haƙƙinka ne, Allah ya baka dama. Asma, akwai mazan da na sani, akwai namijin da na sani rannan na baki labarin na zai baki mamaki.
Ya gaya mu matarsa ce ta ɗauke shi ta kai shi gurin wata yarinya, ta ce dan Allah ka auri wannan.
Ta kai shi zance.
Ba ta kai shi zance ba, a'a, ta zaɓin masa ya auri wannan.
Ya aura.
Kin gane?
Na.
Ta ce ga wacce nake so ka aura.
Ya aura.
Duk sun burge ni. Shi ya yarda wannan haƙƙi nasa ne zai yi. Ita kuma ta yarda cewa ibada ce, har ta amince ma da gudun mota.
Ta ba da gudunmawa.
To da mata suna aka za a zauna lafiya.
Na gane. Kaga ba zai shigo mata da wani.
Wato sau da yawa abin da ya sa namiji yake sauɗe hanya.
Ya sauɗe.
Wato ba abin da ya fi sauƙin sarrafa irin namiji. Ko keke bai kai namiji saurin sarrafa ba. Inda mata za su gane.
Keke da wala ya sha ka da ni.
A kin sha ki. Allah ya kiyaye, kin san ana yin kwabo.
Gaskiya ne.
Wato ba abin da ya fi sauƙin sarrafa irin namiji. Amma mata shekara da shekaru suna wahalar da kansu ba su san me dalili ba. In kina so ki iya sarrafa namijinki, abu ɗaya ne.
Haka.
Wallahi abu ɗaya ne yake sa a sarrafa namiji. Biyayya.
Na gane.
Wato shi namiji duk duniya ba abin da namiji yake so irin biyayya.
Da ganin girmansa kenan. Kiga girmansa.
Wallahi ko lusari ne yana son ya ga ya ce ayi ayi.
Ya ba da umarni.
Eh, ayi. Ɗauke wannan, tashi ki ɗauke. Amma da ya ce ɗauke wannan, ina zuwa, ke kari mata je ki ɗauke. To ya lissafa wannan a matsayin ɗaya.
Kakata kenan.
A ba a ai a misali ne ai. Kin gane? Ai kakan mu ce ai.
Eh.
To wannan abun yana faruwa, zai ce mata ɗaya. Ko da bai gaya mata ba, a zuciyarsa.
A ransa ko?
Eh, ya riƙe wallahi. Ya riƙe, ya yi rikodin wallahi, ya ajiye. Za a zo kwana ɗaya, biyu, uku, zai sake ba da wani umarni, ya bugo waya, ina abincin da nace a kama an dafa? La wallahi kaga abban Musin, wallahi kaga makaranta muka je ka. To shikenan, da ina jira. To ya fa lissafa biyu.
Au, duk wannan abu nake ji kun shiru duk kuna wai adana kuke?
Wallahi adana ake. Sai ce biyu.
Ikon Allah.
Kin ga yana tara ki, kina abu ke kina ganin babu laifi. To tafiya ce tafiya, yana lissafa yancan kurakuran da kike yi, ba hukunci zai miki ba. A'a, sai ran da wani abu ya taso duk sai ya abubuwan, sai ya huce huce kuma ta fuskoki daban-daban ne.
Zai dawo miki da su.
Ya danganta da hanyar da shi ya ga zai iya biya miki hukunci.
Wataƙila yin wayan nan da yake a gida.
Duka duka. Namiji yana da wani abu mama, ga Ismail Unique. Namiji yana da yin bazata.
Abin ba zata.
Bazata kawai ya ɓadda kama. Eh, disguising, ya ɓadda kama.
Idan kamar ba shi
Ya yi wani abu amma da zummar kuma ba zai taɓa alakanta miki da wancan abu ba, amma zuciyarsa haka ne.
Na gane.
To a matsayin ki na mace, ga dama Allah ya baki, tunda kin san ɗabi'ar ɗan adam. Wannan abin da na faɗa, duk namiji yana da wannan ɗabi'a, sai dai ta wani tafi ta wani. Akan samu mai haƙuri, akan samu mai kau da kai, akan samu mara haƙuri. Shi kuma ɗabi'a ce, individual difference, kowa da irin ɗabi'arsa. Akwai wanda in kin masa atake zai rama, amma fa ya lissafa wancan ɗin. Wala Allah a lissafin shi a matakin farko ne ga ba zai iya haƙura ba sai ya rama. Akwai wanda kuma zai yi haƙuri ya kau da kai, amma fa lissafin yana zuciyarsa.
Ya tara.
Ya haƙura gaba ɗaya, amma lissafin yana nan. Ko tashin tashi na aka tashi wata ran sai ya da miki da zance.
Sai ya lissafa.
Ko da ba zai ɗau mataki ba. Eh, wallahi sai ya zo ya miki lissafi.
Ya lissafa.
Eh, sai ya da kaza da kaza da kaza. Akwai wanda kuma ba zai yafe ba, ba zai haƙura ba, ba zai manta ba, sai ya ɗau mataki, amma lokaci yake jira. To a matsayin ki na mace, tunda kin san namiji na da haƙƙi a kanki, ga abin da Allah ya ce masa kuma ya gamsu yana so yi. To abin da zaki sai ki dawo kan wannan layin. Akwai wani kuskure da mata suke yi. Mace za ta zauna da namiji tsawon shekara 5 suna zance, a zo a yi aure a shekara 2, 3 ana zayewa aure, amma bata fahimci ma me yake so ba. Duk macen da take soyayya da namiji ta sawa kanta wani assignment, ta ɗauki wata 3 ko wata 2, ta ce tsawon watannin nan nazarin sa zan yi, me yake so a soyayya, me yake so.
Na fahimtar me yake so.
In za a tambaye shi abu, ya ake tambayarsa? Idan shi yana da buƙata, yana son abu, wata alama yake
Yake nuna, magana yake yi ko kuma da ido.
magana yake ko kawai ko ishara yake yi. Da wato akwai aiki ne ga garimi akan mata da ba sani ba.
To yanzu duk wannan zancen da ake na waya da waye waye duk kenan duk wannan.
Eh, so nake in dawo kansa ai, ina ba da dalilan da suka sa namiji yake yin wannan abun. Wato macence take buɗe ƙofa.
Na gane.
In ta ga dama za ta iya toshe wannan ƙofa.
Wato ita ce zai siyarin da ita ce komai
Wallahi In ta ga dama za ta toshe wannan ƙofa. In ta ga dama ta, akwai wacce ta taba ce mun, ta ce ta rantse da Allah, in ta aure namiji bai isa ya sake kula wata mace ba.
Ta ce.
Na ce subhanallahi, me zaki masa? Ta ce haba mu zami, ashe ma ban san kaina ba. Na ce me zaki? Ta ce ashe ma ban san aikin da ya kawo ni ba.
Duk kalle kallensa.
To wani aiki ki gane.
Ba da tarfi mai ido ba, ko huɗu.
Ai ita zuciya Asma'u, an halicce ta ne akan mai san mai kyautata mata.
Kyautata mata, gaskiya ne.
Wai mai kyautata wannan ne?
Ko da ma zai kula wata ɗin, tunda wannan ita ce dai kan gaba.
Bara baki wani labari, akwai wani yana shaye-shaye. Aka kama shi, aka mai dukan tsaye, aka kama shi, za a tafi da shi aka yi police station. An masa jina-jina, an zo wucewa da shi kawai sai wani babban mutum ya ce kai ya daka musu tsawa, me haka? Kai dai kaji abin da ya mana kaza, kai ce ku sake shi, shashashan banza, shashashan wofi, kaza kaza. Yasa aka sake shi saboda ana ganin girman sa.
Bayan sun tafi sai ne zai same shi, ranka dai kaga laifin dai amma ka ce a sake shi. Ya ce ina jin nauyinsa, duk sanda zai wuce yana gaishe ni, yana girmama ni.
Allah sarki.
Zuciyarsa ce ta ji daɗin abin da yake masa, sai ya ga ba zai bashi ya wofanta ba, shi ma ga ranarsa.
Abin da ya masa gaskiya. Allah sarki. Kyautata.
Namiji yana da akwai mafiya maza suna da jin kunya da jin nauyi. Kin ga ki kai masa ruwan wanka, ki dafa masa abinci, ki durƙusa ki gaishe shi, dangin mijinsa ki gaishe su, ki yi wancan alheri. Wallahi da zance sai tuna kai. Na yarinya ko zan kyauta mata kwan? Wannan wai da nake anya ko na kyauta wa yarinyar nan? Wai ma in na kawo waccan da za ta zo za ta iya irin wannan abubuwan da waccan take kaffa na je ne babu ba dilawo. Sai ki ga abin yana ta ana ta jan kafa.
Kai baka
To a taƙaice ne abin da nake faɗa a ra'ayina, a fahimta ta ra'ayina ne wannan. Duk sanda kika ga namiji ya dugun zuma ya lalace daga macen ne. Wallahi daga macen ne.
Allah in ya barkice.
Eh, saboda ai tunda Allah ya ce ki zauna a gida ga mijinki, to ya baki wasu dabaru da hikimomi da ake iya riƙe shi.
Za ki riƙe shi gaskiya.
Me yasa ake cewa mace ta iya makirci? Ka guji makircin mace. Ana ba mu labari wani ya ce na rubuta makircin mata, ya rubuta littafi, hikaya ce dai amma ta yi ma'ana, ya rubuta littattafai da yawa. Ranar ƙarshe sai haɗu da wata yarinya ya ce wallahi kai ina zaka da littafin ne? Ya ce wallahi makircin mata nake rubuta. Ta ce ai ban ga komai a makircin mata ba. Ya ce a haba, ta ce da Allah ka watsa littafin nan baka wanda ya fi wannan, wallahi duk sai kayi munna annaba ka wannan. Amma sharɗi ɗaya shine ka zuba littafin nan a rijiya. Dan bana son ma wani daga cikin makircin ya fito ba na ba. Ya ɗauki littafai ya danna a rijiya, ya ce ga mun, ta ce na farko kenan, makircin mu na farko kenan.
Ga ya asara shekara da shekara.
Ya yi asarar littafin. To mata Allah ya ba su hikima, amma suna wofantar da kansu.
Haka.
Magana ta gaskiya. So idan namiji ya lalace ke ne wannan wayar da kika ga yana yi, akwai abin ki mai da lokacin ma lokacin soyayya ki. Idan lokacin da yake wannan waya ta soyayya ya zamanto wannan ne lokacin da kika fi kyautata masa, waya zai ɗauka ko kyautata. Me ya fi so a duniya, ke kuma wannan abin da ya fi son a wannan lokacin zaki masa wannan abu.
Ta yi wasu da yawa sun kira sun ce su duk suna yin waɗannan abubuwan amma a gaban su matan su ko ta ce ma wallahi video call su mijin yake yi akan gadonta ga ta a kwance gashi yana yi. Har wanda ba zan taɓa manta ba ma ban manta ba ina neman shawarwari nake tambayar manaja na nake cewa to ga wata ta kawo ƙara amma na ma rasa yadda zan yi da ita saboda ta ce wai akan gadonta sai ta ce dala rabu da ita. Sai abin ya ban mamaki.
In irin wannan ta faru, Asma'u, in irin wannan abin ta faru, ta tsaya ta kalli kanta, tambayi kanta akwai wani abu a ƙasa.
Shi ne ake abin ya ban mamaki kana ji da yake a rabu da ita sai da ce baba ya za a rabu da ita gashi ta zo ka dace laifinta ne.
Eh, ɗaya a tara da ɗaya kullum biyu ne. In kin ga an ce ɗaya a tara ɗaya an samu uku, akwai matsala. Wannan ta bugo waya ta tambayi kanta, ta sake wa kanta nazari ya take rayuwa da wannan mutum. Akwai wani abu da yake faruwa wanda ba za ta iya faɗa ba, ko shi bai iya gaya mata ga abin da kike min ba, amma ya ɓoye. Namiji yana da wani abu, zaki masa laifi ba zai faɗa miki ba.
Ya ɓoye. To wannan muna ce kenan.
Da zaki gaya masa ma ya gyara ɗin da sauƙi.
Da sauƙi.
Shi yasa na ce akwai aiki ja akan matan. Babban aikin da yake gabanta shine ta tsaya ta kalle shi, ta yi nazari me yake so, me ba ta baya so. Ta haka kake nazari ka san wane ne shi.
Yanzu kana nufin Muzammil watakila wannan wayar da yake wani ramuwa yake yi?
Ramuwa ce, akwai dalili.
Allah ce.
Da ya ne mata? Ta tambaya da yana yi?
Shi ne dai gaskiya.
Sanda suna soyayya kafin ta zo yana mata, in ya zo zance ya kira wata?
Ko in da suka yi aure a farko farko ana yi?
Ya ne mata? To tafiya ce ta tafiya, wani abu ya faru, ba lalle ya gaya mata ba. Ta koma littafin ta buɗe shafin farko.
Wataƙila hukunci ne kenan? Akwai kenan hukunci ya shigo mata da shi ta wannan hanyar.
Zan ƙara gaya miki wani abu. Da abin da kika ga namiji yayi akwai dalili.
Ikon Allah.
Namiji baya yin abu haka kawai kamar yadda mata suke. Mace ce za ta tashi da safe kawai ta abu. Ya haka? La wallahi manta ne. Wallahi namiji baya wannan. Wallahi manta ne, wallahi sha'afa ne, namiji baya wannan. Duk abin da namiji yayi mama, duk abin da namiji yayi akwai dalili.
Da na sani ban ji ba. Ko wallahi manta ne wallahi sha'afa ne.
Wallahi ina gaya miki.
Na mata ne kenan.
Mata ne.
Namiji ba wallahi manta ne wallahi sha'afa ne.
Ai shi namiji kullum yana da abin da yake so, purpose. Duk inda kaga namiji ya zurfafa akwai abin da yake so ya cimma. Abin da nake faɗa shine ta tsaya Asma'u, ta tsaya ta kalli kanta.
Wallahi manta ne wallahi.
Kar ta rena ƙananan abubuwa, akwai waɗanda ba sa yafa ƙaramin abu.
Eh. Haka.
Wani akan ƙaramin abu zai miki fansa ta babban abu.
To amma ya dace da Allah ya haka ku a matsayin.
A ai ban zo kan namijin ba ai.
To.
Ina gaya wa mace dalilin da yasa ake mata abu kaza, amma ta sani duk laifinta ne.
Da yasa ake wannan abin?
Ban ce ba a samun inda ba laifinta ba ne, amma a kaso 100 wajen kaso 70 ko 80 laifin matan ne, suna wasarairai da damar da Allah ya ba su.
Na gane. Kaso mafi rinjaye.
Wato mace Allah ya mata baiwa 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 ba za ta kirgu ba, amma ba su san baiwar ba. Duk kisisunan nan fa da aka ba mace ai halitta ce daga Allah ne. Allah ya ba mace kisisuna da ake cewa iya yaudara da irin wannan, duk fa Allah ya bata ne don ta amfani da wannan ta san kanta, ta iya mallakar abu nata.
Rangwada, shagwaba, waye, yaudara.
To amma sai ta ajiye wannan, kuma sai ga mace ta fito ta kai karar namiji ya waje. Wanda kika kai wa karar zai sake dawo da ke ne kan waɗancan ɗabi'un naki da Allah ya baki. Kina bacci. Ki nazari, ki zauna ki kalli kanki ta ina kike da matsala da mijin, haka ake yi.
Haka.
Abban wani ko me nake masa baya jin daɗi.
Me da kaza ke ta hikima ma ana yin samun abban an ne maka kaza, an ne maka kaza, ni ko me zan gyara? Da ana iya yin wannan. Sai da mata su sani dama tana hannunsu, ba malami bane, ba boka bane, ba kawa bace. Dama ta iyaka ba iyaye ba, ya rage nata ta zo
Ba iyaye na naki ne, sun yi naki, sun yi nasu.
Amma shi kuma namiji ya sani wannan abin, in kina neman tsantsar abin da ake cewa cin fuska, to shine cin fuska.
Gaskiya.
Shine cin fuska. Wato da a ce ana yi wa maza kishi, ai ma mu dakata, da ana yi wa maza kishi Kishi, mama, da an zub da jini.
Kishi.
Ga Ismaila, a ce kana da budurwa, kawai gobe sai a ce ba kai bane, isu ne zai zo.
Na ga alama.
Aya a kin ga tun yanzu ta fara bashi. To su mata Allah ba su wannan baiwar ta danna abubuwa. To namiji ka sani da kai ake wannan, ya zaka ji?
Gaskiya.
Akwai abin da yake cewa tsantsar cin fuska da wulakanci.
Wallahi tallahi.
Kana kan gadon mace kana kiran wata.
Kuma video call.
To ka kaddara ka kaddara tana kan gadon ka ne tana kiran wani video call.
Kai jama'a.
Ga mun me zaka ji?
Wallahi ya kusa kashe ta.
To shine. To amma gargaɗi ɗaya, magana ɗaya zan gaya wa shi namiji akan wannan. Ba zan ce daina ba, ba zan ce kar ka daina ba. Amma ka sani akwai haƙƙi. Shi kuma haƙƙi yana bi. Ran da zai tashi banga kuma lokaci ya ƙure. Wannan shine ra'ayi na Hajji Asfa.
To, Muzammil, muna godiya sosai da wannan gudunmuwa da ka bamu kuma a cikin wannan shiri na wannan rayuwa. Dan masani, ban sani ba, kafin Muzammil ya tafi, ka san cafko shi ne.
Haka ne.
Kafin ya samu ya subuce saboda yanayin aikace-aikace da yake jiransa. Ban sani ba ko akwai wani tambaya da za ka yi masa a irin wannan shimfiɗar da yi.
To ai duk bayanin da Muzammil ya yi, abu ɗaya zuwa biyu
Na'am.
wanda ya burge ni shine kalmar nan ta biyayya, wanda kuma da kuma abin da namiji ya fi so ya kamata a ce mace ta gano shi.
Da kyau.
Kin ga waɗannan abubuwan guda biyu?
Saboda ake mana kana
Waɗannan abubuwan guda biyu jigajigai ne, domin mun sha tattaunawa da manyan malamai waɗanda suke da ilimi akan zamantakewa aure. Abin da suke gaya mana kenan, idan mace tana ta rasa yadda ta kasa kana kan namiji, tana samun matsaloli a gidanta, to ta san me ya fi so. Kuma Muzammil ya faɗe shi yanzu gashi.
Haka ne.
Ta san me ya fi so, sannan kuma sai ta masa biyayya. Duk abin da wannan da ya faɗa wanda Wanda namiji wanda ake yi ɗinnan, wallahi ina tabbatar muku da cewa idan namiji ya ga cewa, kamar yadda Muzammil ya faɗa, cewa macen ta ci gaba da yin wannan biyayyar ba ta gajiya ba, wallahi zai dinga tambayar kansa da kansa kamar yadda ya faɗa ɗinnan.
Girmama shi ba? Girmamawa.
Sannan a gefe guda kuma wancan ɗan labarin da ya bayar na wata da ta ce ita za ma ta hana wani yin aure, wannan magana ce tabbas ya nuna cewa mace ta san me take, mata suna da dabaru, suna da kissa wannan sirrin halal din. Don haka duk macen da ta ɗau irin wannan ɗabi'a ta waccan matar da take wannan cika, me ake cewa ne, baki, ba za mu ce cika ba, dan ta cika ta tumbatsa ne wannan magana da ta faɗa. Duk mace in dai ta san me take yi, misali ta san sihirin halal ɗin kuma tana amfani da su, duk mata sun sani. To amma in dai za ta yi amfani da waɗannan dabaru da Allah ya bata, to ita ma za ta shiga cikin wato umbrella ko kuma cikin inuwar ita waccan mata da ta ja tunga ta ce za ta iya hana mijinta ya aure. Wannan abubuwa guda uku da ya faɗa tabbas haka ne. Ni ba wata tambaya da zan iya yi.
Zan karkare da wani abu, Haji Asma. Magana da na faɗa cewa biyayya da Hamisu ya sake faɗa yanzu. Namiji ba abin da yake buƙata irin absolute biyayya. Biyayya ta kawai yana yi bari na bari, miƙa wuya, total submission. Abin da nake son karkare da shi shine, mata ku sani, zan ba ku assignment, ku ya kanku wannan assignment din, kuma ku tambaye kanku, duk wacce take jina ta wannan assignment din. Ke ce kike da yar aiki a gidanki, ke kika ɗauko ta a garin su, ke kike biyan ta, kike mata sutura, kike bata abinci ta ci. Amma kullum kika saka ta aiki kika ce yi min wanke wanke, sai ta ce ni wallahi ba zan yi ba, ba wannan zan ba. Ko ta ce miki wallahi ni ban da lokaci yanzu, zo in aike ki, ni wallahi bacci nake ji, ba zan iya fita yanzu ba.
Ko Ko an aiki sai an dama miki.
Ga yaro nan, ga yaro yana kuma ɗaukan mun shi, kai da Allah ni tumbudi yake, ba zan iya ɗaukan sa ba. Yar aikin ki ce. To tambayar da zan yi wa mata, da Allah ya zaki da ita wajen kyautatawa? Ki gaya mu. Albashin ki na hannunta, komai nata yana, komai yana ƙarƙashin ki, ke ke kula da ita, tana ƙarƙashin ki. Amma an ta ce ka ta ce ba za ta yi ba. Da Allah mata ku bawa kanku amsa, yarinyar yar aikin ku da take muku wannan, me za ku yi mata? Shine tambaya ta. Kwatankwacin ku ne mijin waccan matar.
Asma'u, Muzammil.
Na kasa cewa ba komai Muzammil.
Muzammil, Muzammil, Asma'u.
Ana, to ne zaka kama.
Muzammil, kafin ka tashi, wata rana za ka iya zuwa ka bada wannan bayanin ko kuma shi fashion. Akwai wani aboki na wani da muke magana irin wannan da shi ke cewa shi ya gasa gane yanayin matarsa. Amma abu ɗaya ne kawai shi baya iya faɗa, in ya faɗa abu baya iya cewa, in aka faɗa abu sau ɗaya to baya iya cewa sai an ƙara, sai ya ƙara maimaitawa.
Kana magana kan nau'i na maza.
Kin gane? Eh.
Nau'i nau'i.
Eh, tunda daman shi kake bayani.
Daga cikin nau'i na maza akwai wanda in ya ce a masa abu kawai ya ga an yi.
Yawa to.
Baya so ya ƙara maimaitawa.
Yawa to kaga kamar to kaga kamar misali akwai inda yake hankalinsa yake tashi, gashi yana kallanta da abin, zai kawo abinci a ci a ci a gida ayi waye, amma misali ta san cewa yana son farfesu kuma zai kawo naman, amma shi tun da ya faɗa mata da farko kuma ya ga ba ta yi, to shi fa ba zai ƙara gaya mata na biyu ba kuma, amma haka zai haƙura.
Kawai so yake gani. Kuma abin yana ransa.
Ya je kuma ya sai farfesun. Kana ji na?
Wallahi ba zai manta ransa.
Ya sai farfesun a wani waje ya je ci.
Sosai.
Naman kai idan ya kawo ba za ta irin abin da yake so ba. Ka gane, lawashi, yana son lawashi a cikin abinci, amma ba za ta sa lawashin ba.
Musu yana son
To waɗannan abubuwan, a'a, ni mana magana maka da shi, yace shi kuma wallahi ba zai iya gaya mata ba.
Na. Na.
To me zaka ce, wani shawara zaka ba mazaje masu irin wannan ɗabi'a?
Wani a halittarsa ne ba za ka taɓa soya shi ba. Haka Allah ya halicce shi tun yana yaro. Da za ka je ka sai ka sami iyaye da 'ya'yansu su riƙa gaya maka ɗabi'ar kowa. Uba zai ce maka kai wancan da wani ɗabi'a sa, wancan ɗabi'a kowa ga yadda ta so.
Shi sa ko da aure ma muzammil baka gani ana ta ki haƙuri da shi a wasa da dariya, sai uwar ta gaya miki abin da baya so da baba.
Su haka ne.
A ga
Shi ta gaskiya gaskiya mala musu ba a sauya ɗabi'a. Sai dai ka san yadda za ka yi mu'amalantu da ɗabi'ar. Idan na san a ɗabi'arka mugun fushi ne da kai, to zan yi ta ƙoƙarin in kiyaye abin da baka so dan kar ta haɗo mu da kai. A haka ake yi. Idan na san kai mutum ne da in ka ajiye kofi a nan, ko da an ɗauka kana so a da shi gurin, to bai kamata in na ɗauka a nan da kai shi can ba. Saboda wannan zai trigger, zai ɓata maka rai, zai so ka.
Tsari ba. Tsari.
Na gane.
Wato mutane ne suke wahalar da kansu. Allah ya yi rayuwa, kuma rayuwar nan tana da tsari da ka'ida. Idan ba za ka bi tsari da ka'idar wannan rayuwar ba, ba za ka ga yadda kake so ba hannu. Yanzu ba ga Hajiya Asma'u ba, ga wayoyi a gabanta. Yanzu in ba ta son a ɗaukan mata waya, sai na zo na ɗauka, kawai na je na kira wani na ajiye. Maybe abin aka ga Muzammil yadda muke da shi ba kawai waya ce me kati 100 ce ya ci. Goma sai na sake dawowa na ɗauka, za ta fara a to ni yare na ba zai ɗauka musu ba. A hankali sai zuciya ta fara raya mata wani abu. Yar adam ce, duk ɗan adam yana da nasa raunin. To da raunin mutum kake bin sa, ka san shi, ka san yadda zaka zauna da shi. Wannan magana da muka faɗa a baya, sai ka dawo fa ka kalli mutum, kayi nazari a kansa, me yake so, me baya so, sannan kai kuma ka je ka tunani ta yaya zaka bullo masa ku zauna lafiya.
Ta ɓangaren macen ita me zai mata, wani abu zaka ba ta shawara a kai? Shin shikenan sai ta haƙura, sai ta zauna har wata ta shigo gida?
A to ga shawarar da aka ba ta misali
Tunda
Eh, Hamisu,
na yar aiki.
Na?
abu biyu fa namiji yake buƙata.
Shi fa yana cikin damuwa kullum, amma ba zai iya cewa zai dinga gaya mata kullum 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 ba.
A'a, haƙuri zai yi lokaci ɗaya ya gaya mata.
Ni ma haka na ce.
Haƙuri zai gaskiya ni a ban san ko ra'ayin ku ba, amma haƙuri zai yi ya amfani da dama tun yana tare da ita kuma yadda zai zauna da ita, to ya ba ta abin ƙarshe, ya gaya mata cewa kin ga fa ni a tsari na magana ɗaya nake ba na canja.
Haka na ce, haka na ce, amma shi ra'ayinsa ya ce ba zai yi.
In na ce ki ɗauke kayan nan kawai ba zan ƙara gaya miki, ko kuma in na ce ki dafa min abinci da safe ko shayi nake sha kawai Lipton iyakacin shi kawai nake son ki dafa min, ko kuma wani abu.
Yawwa.
To macen da aka bata wannan shawarar bata ɗauka ba, hakan yana da illa kuma. Duk sanda namiji ya gaya miki abu kuma aka keke da keke kika ƙi, to ki expecting nan gaba abin da zai biyo baya mataki.
Eh to ai akwai wani mataki da ya kamata maza su rinka ɗauka akan mata kafin a kai ga cewa ko ta yi yaji ko ta yi wani abu, yana da wasu hujjoji.
Shi ne matsalar namiji kuma. Eh, yana da hujja. Kuma za a iya samun wata ta gyara din.
Yau wata ta gyara.
Eh, hakan yana da kyau ƙwarai da gaske.
To akwai abubuwan da ya kamata mata, ni na san wallahi babu wata mace take so a yi mata wannan. Duk macen duniya ita kuma a rayuwarta ba ta son namiji ya mata ɗuf.
Ta ji duk.
Ba ta son ɗuf. Shi ɗuf ba magana za ta yi ba. Abinci in kika ajiye zai kalla. Kuɗin cefa ne zai baki. Ruwa in haƙinsa ne zai siya, duk abin da ka sani ya siya. Saboda idan bai yi wannan ba, idan aka zo ta ce za ta fara faɗa bai ban kuɗin ruwa ba, bai ban kaza ba, to idan ta je ko ƙara za ta kai ko kanta za ta yi wa shawara, ta san komai ya sauke, ya ka ruwa, ya ka abinci, ya ka kaza, ya ka kaza, ya abubuwansa, sai ki rasa ta me za ta zo ta same shi ta zauna ta yi masa magana.
Gaskiya ne.
Kullum burin ta ta rinka tunanin ya za ta shawo kansa ya koma yana magana yadda kowa yake yi. Ba wani ɗan adam da yake san ɗaf a rayuwarsa.
Babu gaske.
Ɗuf to mace ta fi wani ta fi shiga tashin hankali. Ai wallahi da mace kai mata ɗib gara kai mata abubuwa da yawa. Ko kai gara mata da ke ta.
To ai kin san me yasa mama? Kin san me yasa mama? Duk bacin duniya fa da abin da take takama ta wuce maka kwalliya ne, ta maka girki, ta waye, to baka so, to me ya saura?
To kai ɗif to baka yaba ba me bata burge ka ba.
Babu. Wannan hukunci ne mai tsanani.
A Hajiya Asma, abin da nake son karkare da shi guda ɗaya shine, above all, duka wa'annan abubuwan da muka faɗa, abu ɗaya ne yake warware wannan matsalolin gaba ɗaya.
Haka.
Abin da ake cewa ka zauna face to face ku tattauna, fahimtar juna.
Gaskiya ne.
Idan za ka riƙa zama da wanda kake zama ko ki zauna da wanda ke zama, wani ya kaza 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 kaza, ku tattauna a fito da matsala a warware ta da salama.
Gaskiya ne.
Wannan yana jawo fahimtar juna fiye da kake zato.
To wallahi da ka
Amma za a toshe fuska, wannan ya toshe, wannan ya toshe, ba wannan fahimtar, ba za a sami yadda ake so.
Kana jin zan da kake faɗa irin wannan abun, sai ka tuna min da wata mata ta taɓa zuwa ta kawo mini ƙaran mijinta. Sai na bata shawara. Da na bata shawara sai na ta ce min kamar yadda faɗa yawan waya. Sai ya fita yayi waya a gida, yayi waya irin waya da in ka kira wayar sa busy, in irin ita kullum ita a cikin kiran wayar sa take, amma ta dinka jin busy kaza kaza kaza. To sai abun ya dame ta, kuma ta iya yin ta ga cewa ya daina, shi kullum hankalinsa aka ko abinci yake ci irin yana ci ɗin nan, amma hankalinsa yana kan waya. Sai na ba ta wasu shawarwari da yawa, sai ta dawo sai take ce min abubuwan nan gaskiya sun ci tara har yanzu ana yi. Sai ta to abin da zaki shine akwai wani abu da ya kamata ma'aurata a ce suna yi. Idan lokaci ya ɗiba, ana so tsakanin miji da mata su rinka zama suna wata tattaunawa ta abin da ya shafi rayuwarsu. A in suna da 'ya'ya da yau kuma wani mitin da ake saboda ko gida ko ma'aikata ko kasuwa ko menene, idan baka zama kana tsatsarawa, kana canza sabon plan, duniya kana tafiya cewa duniya ta yi ta wuce.
Kamar dai meeting. Eh, haka.
Misali in a gida ne, misali kayan miya sun karu, waye ya karu, kuɗin ka ya ragu, samun ka, to idan ba ku irin wannan tattaunawar ba ku taɓa fahimtar juna. Ka gane? To irin wannan ake samun dama ka ce kana son magana da matarka, kamar yadda ake zuwa a ce yau ranar shara ce, ranar wane, kawai rana ce za ku zauna kai da ita, ko kuna da ƴaƴa ko ba ku da ƴaƴa, ku zauna.
Wannan ma dabara ce.
To amma shi irin wannan zaman fa yana da sharadi, Asma. Duk mace za ta zauna da mijinta akan wani tattauna na fahimtar rayuwa, akwai sharadi. Sharadin farko, duk abin da ake gaya masa zaman to shawara ce.
Dama shawara mana, shawara ce ai, shawara ce ai.
Kai ki ce mu zauna da Allah, ni fa kaza nake so, gaskiya sai an yi.
A ba zai ba ai shi kuma barka jin ga maka, namiji baya son ka ce wai kana ba shi umarni, shi baya son umarni tunda shi ne a sama.
Ba zai yi ba.
Shawara yake so.
Shi kullum shi yake so ya ba da umarni ki. Shi dan shawara ne.
Dan Allah, dan Allah abban Musin, ni ko kaga nace kuɗin cefanen da kake bayarwa, me zai hana ka riƙa ba mu na kwana 5 ko na kwana 10? Kaga za mu fi samun sauƙi mu dan siyo kayan da dan yawa, saboda kasuwar yanzu in ka je kuɗin sai kaga sun narke. Dan Allah ka duba wannan shawara.
Shawara.
Amma ni gaskiya kuɗin da kake bani ba sa isa, ni kawai ka koma kaza.
Ba zai yi ba, umarni kike ba shi.
Da matsala.
Kuma shi ne mai umarni tunda shi ne a sama.
Zaman ba zai yi ba.
To kaga irin waɗannan zaman a Muzammil suka zauna da mijin, na ba ta shawarwari kaza kaza, na ce ta gaya masa cewa da Allah ita ko wani abu ne take yi wanda baya jin daɗi, wanda yake a cikin wannan shawarar a cikin yake gaya mata abin da take wanda baya jin daɗi yake. Sai ta gaya masa cewa a ni kwa sai ke cewa shi ya fara tambaye ta, a ke dai ki gaya me a kai dai ka gaya kaza kaza. Sai ta ce to ni gaskiya abin da kake min wanda bana jin daɗi shine, ta ce mafi akasari ka fiye bincike, in na ajiye abu kai ta buɗe buɗe, ka shiga nan ka buɗe nan, ka shiga nan ka buɗe nan.
To. Ka shiga.
Ta ce har ma wani abu nake cin ta jin kamar wani abu kake tunanin zan maka, ko girki ake a tukunya sai ya buɗa sai ya ɗanɗana, irin dai ka san kowa da irin abin sa.
Kowa da halittarsa.
Eh, kuma mamanta ta gaya masa cewa, mamansa ta gaya masa cewa halinsa ne wannan, sai a gidansa ma haka yake yi.
Shi yasa ake so ka san halin mutum.
Yawwa, a gidansa ma haka yake yi.
Before ka aure shi ba.
To abin nace kar ta faɗi kar ta faɗi abin da ya fi damunta.
Ƙila ma sai ya ƙirga nama.
Haka.
Kaga ai waya ce ta fi damunta, bata faɗe ta ce ta faɗi wancan abin. Sai ta ce mata, sai ta ce ni ko abin da yake bani bakin ciki da ke gyangyaɗi, bacci, wasu abubuwan ma da bai taɓa kaga kin ga irin kaza kaza.
Ba zai kawo wasu. Ya ajiye a zuciyarsa ya ga miki ai tarawa ake.
Eh, ya ce shi isa ma sai shi isa kika koya min waya, kika koya min kaza saboda rashin ba da dama ki min.
Wato in ka zo baya samun lokacin ki.
Ka gane ya gaggaya mata.
Kaga dai ba magana dai musamman ɗan an koma dai.
Ta fito ba?
Eh, wallahi.
Dole ai.
Kaga sai ba fa abin da yake mata ta gaya masa ba, wani abin daban wanda yake shi ma ya mata ba ta jin daɗi. To sai ya fito mata da wa'incan abubuwan. To da haka in kin tashi tambayar mijinki abu direct, kar ki tafi tambayar sa abin da ya fi damun ki, saboda ta kila ke kika jawo abin da ya fi damun ki ake yi.
Mama, ko kin karanta makircin siyasa ne, haka ake yi. Ga abin da kake so ai sai ka bi ta can. Wayan za ka bi ta nan, bi ta can.
Wallahi haka na gaya mata.
Haka ake yi ai. Haka ake yi.
Kuma sai ga ta samu mafita. Sai suka yi alkawari da kansu cewa to gaskiya tunda haka ne ni na daina miki kaza, ni na daina miki kaza.
Ka gani?
Yanzu wai ki nake so ki bani. Sai fara zo miki ce kai mama, wallahi wata waya nan sai batirin ya mutu ya lalace.
Gaskiya.
Me kwan zan ce miki da Allah wannan waya taki zaki ba. In fara magana batir, kin ga wannan zai kai mu ga waccan magana.
In har zan taɓa.
Sannan sharadi na biyu na yin wannan zaman da zaki da matarka ko ke da zaki da mijinki, kada ki kuskure ki gaito shi irin wannan zaman ko ki shigo da shi cikin wannan zaman a lokacin da yake cikin wasu yanayi yaka daban-daban. Na farko, ko yana bacci ki tashe shi. Na biyu, ko yana sauri zai fita ki tsaye da shi. Na uku, ko yana dawowa gida Ki tsaye da shi a hanya.
Ya huta.
Gaskiya ne.
Eh, ko yanayi na rashin lafiya ko yanayi na rashin kuɗi. Duk in yana cikin yanayin
Babban kenan. Karama ko in yara saurin da kuɗi a aljihu.
Wala da kamishi.
To aya su ba.
Ba kuɗi ki za a yi mitin, wani mitin zai je neman kuɗi?
To sai an sami yanayi mai kyau ake irin wannan.
A sosai kuwa, kuma sannan ki samu wasu abubuwa, akwai wasu abubuwa da ki samu wanda ba sai na gaya miki ba, su za ki tanade su a gefen ki, wanda daga wannan mitin din wancan kuma department din za a shiga.
Kuma in so samu ne a cikin yi masa abubuwa na kyautatawa kafin a zo wannan gaba.
Na farin ciki. Na ta goma shi to shi ne, amma nan sai sun ba da kuɗin sadaka dan ba za mu yi wannan. Mala Ismail, ka je da
Ai Muzambil, ga baki ɗaya yau shirin naka ne gaba
Wallahi ba murya ta dashe ke zan yi shiri yau.
Akwai abin da
An musu ya shayi. Gaskiya ne.
To, a'udhu billahi minash
A to ina ga sallama zan yi mama, amma akwai.
To Damuwa mun akwai aiki da yake a office, ba za mu wannan ba.
A'a, ba za ka tafi ba. To shikenan, mun rabe.
To mun gode sosai.
Allah ya sa mu gyara gaba.
Amin.
Ayi ya Allah.
Maza ka gaya maza su dinga ba kawo abinci, su dinga matan su dinga kawo mazan abinci.
Yawa.
Abin da ka faɗa yana daga cikin wancan matsalar da wancan ya fuskanta. Wallahi na ji ka faɗe shi.
Kin ga ni in mata na mutu da zan ba ta ce ta kula da abincinsa.
Yawwa.
Ni kai na kaga na kula da waina.
Ai yana cikin biyayya.
Ana son wani aiki.
Ko baka ji ba, ai yana cikin biyayya ai.
Ana shiga.
Eh, ba sai ya je kicin da kansa ba sai ya je kicin da kansa ya
Ƙara faɗa. Ina ƙara faɗa, namiji abu biyu yake so a duniya kam. Duk mace da ta riƙe wannan abu guda biyun ta gama da namiji: biyayya da kyautatawa, shikenan.
To ai abin da ka faɗa, Malam Muzambil, na farko abin da zaka duba ka gani, matakin nasara ga baki ɗaya abubuwan nan guda biyu ne. Kyautatawa da girmamawa shi ke sa ɗan adam ya samu komai. In za ku duba ku gani ga baki ɗaya rayuwar namiji ga baki ɗaya, me yake buƙata? Biyayya da kyautatawa. A ko da yaushe in zaka duba ka gani, ɗan uwana, in zaka duba ka gani, turoso zaka je ka yi, sai ka kyautata masa, ka girmama shi, sannan zai fita a cikin nutsuwa.
Haka.
Bare yiwu a ce kai kana tafiya kana yin sa akan titi ba. To wajibi ne yar uwata mace da ɗan uwana namiji, a duk lokacin da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta ka da mace ta ka riga ka shigo gida, musamman harkar waya, a duk lokacin da mace za ta zo ta tarar da mijinta yana danne dannen waya ko waye ya dawo, gaskiya dole za ta ji ba daɗi. Amma me muhallin shahid ɗin nan, kai namiji kai za ka yi wa kanka doka, gidanka daban, wayarka daban. Ma'anar haka shine a duk lokacin da ka shiga gida, lokacin kowane irin business kake yi, kamar mu da muke ɗinke-ɗinken mata, ya kamata a ce wayarka ta zama very safe a tattare da kai, in ba wani abu important ne wanda zaka ɗauka ka duba ba lokacin madanne, saboda me? Ka daɗe a office kana ta ɗawainiya da mutane a waje, to lokaci ne ita ma dole ka bata lokacin kanta domin ka kyautata mata, ka ji daɗin mu'amala da ita. Sannan kuma a koda yaushe ni abin da nake kira da ƴan uwanmu mata da maza, ita waya tana da wani sammatsi, a duk lokacin da aka ganta dole mutum sai ya yi sha'awar ya taɓa ta ko kuma ya ɗauke ta, kuma dole sai hankalinka ya tafi kai. Kuma wai ba malami ba, ba ustazu ba, ba kowa ba, kowa ma an ka ɗau wayarsa ka ce za ka yi bincike, za ka iya gano wani abun ka tunanin laifi ne, shi kuma a wajensa ba laifi ba ne. To wayar mutum sirrinsa ce. To wajibi ne in mace ta ɗau waya, direct dubawa za ta yi da wa da wa kake waya da sauransu. Shi kuma yaro yana ɗaukan waya, duk inda games suke cikin wayar masu daɗi inda zai je ya kwakulo su. Su kuma namiji yana ɗauka, wani ma text message zai tafi ya ga da wa kake ma'amala da waye da sauransu. To wajibi ne mu yi haƙuri a duk lokacin da Allah ya bamu wannan ni'ima ta waya a tattare da mu, bai kamata a ce ta zama mabuɗin halaka a tattare da mu ba. Kuma wajibi ne, dole ne ita waya da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya azurta ka da ita, wai an baka wayan ne domin ta sauƙaƙa ma yawan ma'amala da kuma yawan wasu abubuwa na rayuwa a tattare da kai. To wajibi ne sai ka duba ka gani wannan wayar da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya baka, kana sana'a, wani irin bincike kai a cikin wannan wayar wanda zai amfanar da kai ya amfanar da iyalin, wani irin karatuttuka aka sa maka wa'anda zai taimaki addininka, wani irin wa'azuzzuka kake ji wa'anda suke amfanar da kai, ɓangaren nishaɗi wani irin waƙoƙi ne masu ma'ana wa'anda suke amfanar da kwakwalwarka kake ji, ba shirme ba. To wajibi ne ita waya daraja ce a tattare da mu, kuma matsala ce a tattare da mu. Yanzu sanadiyar waya aurika nawa ne suka mutu?
Haka.
Zaka ga wani yana magana da wadda za su yi business ko wani abu, ita kuma matarsa sai ta tunanin Ko soyayya suke ko wani abu da suke yi wanda ba daidai ba. To dole ne waya, dole sai ka yi ma'amala da mace, dole sai ka yi ma'amala da namiji, amma me kowa ka kare hakinsa a inda za ka yi ma'amala da shi. Kuma sannan kamar Muzambil da yake faɗa a nan wajen, yana magana kyautatawa da girmamawa shi yake sa ɗan adam ya samu komai. In za ku duba ku gani rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗaya kyautatawa ce kuma da girmamawa. Akwai lokuta da yawa wa'anda muke faɗa a cikin wa'annan filallakan namu mai albarka na wannan gidan rediyon namu mai albarka na Dala FM, mun faɗa duk wasu nasarori da ka sani namiji zai tunkara a duniya gaba ɗaya, mace ce ita ce jigo. Sannan ku duba ku gani rayuwar annabinmu sallallahu alaihi wasallama da muke tutiya da shi, muke alfahari da shi, duka rayuwarsa karkata kaf, rayuwarsa gabaki ɗaya a hannun mata ta tafi. To shi isa mu maza, mata su ne sitiyarin juya rayuwarmu. In za ku duba ku gani lokaci ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji ya azarta shi da Nana Khadija, ta zo ta dora shi akan kasuwanci, ta dora shi akan nasarori, ita ta bada dukiyarta aka fara bunƙasa addinin musulunci. Za ku duba ku gani matayensa ga baki ɗaya karkata kaf, kowace da irin falalar da yasa ya aure ta. In za ku duba ku gani akwai matarsa wadda muke tutiya da ita, muke alfahari da ita, Nana Aisha. Dole za ku duba irin nasarorin da ta bayar da gwalagwalan da aka samu sanadiyarta. In za ku duba ku gani akwai matarsa da wadda al'umma ga baki ɗaya za su halaka, ita ta dawo da al'umma hanyar da za su samu tsira. Ta zo lokacin da manzan Allah bai saisaye ba, ya zo ya gaya matarsa ya ce mata al'umma ta za su halaka. Sai take nuna masa ta ce ya Rasulullahi, al'ummar ka ba za su halaka ba, kai ne kai ka wuce ka je kai saisayen, in ka yi su ma za su yi. Za ku ga daga nan gaba ake gane zurfin ruwa. Lokacin da ya je kuma sai al'umma gabaki ɗaya suka je suka yi, an tsiratar da su. Kuma lokacin da aka saukar wahayi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa wahayi, lokacin da ya zo ya gaya na Alaka ya ce ta lulluɓe shi. Take gaya masa, yake gaya mata zai samu wani nakasu a rayuwarsa, tace Allah da ya halicce ka bare cutar da kai ba, kuma ta lulluɓe shi ya samu nasara a rayuwarsa. To wajibi ne matan nan da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azarta mu da su maza, mu ji tsoron Allah inda suke a karkacen nan, ƙashin haƙarƙarin namiji na can ƙasa da shi aka halicce su, haka za ka tafi da su ka ji daɗi da su. Saboda me? Allah ne da kansa yake gaya maka muwaddatan warhama ne a tattare da mu gabaki ɗaya. To wajibi ne ita mace da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya halicce ta, ita gabaki ɗaya rayuwar ta runguma ce. A duk lokacin da aka ce kin zo kin tarar da shi yana waya ko wani abu, rungume kayanki ki kankame shi, zai lokacin da zai ajiye wayan nan ma bai sani ba. Saboda me? Ta sinadarin wannan ƙirjin nasa kika zo, shi isa ga baki ɗaya rayuwarki tana tattare da shi. Kuma ga baki ɗaya totally, ga baki ɗaya ke mace da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya halice ki plus ce ke, ya kamata a ce duk inda yake da naƙas minus a tattare da ke, ya kamata a ce ki ƙoƙari ki kwabarin ɗin shi. Saboda me? Shi namiji ga baki ɗaya da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya halicce shi ga baki ɗaya, Anta Asma'u, in zai ba mace soyayya ga baki ɗaya, bare taɓa ba ta 100% ba.
To, Allah ya sa mu dace. Ga daidai lokaci kuma ga yanayi. Amma na ga waya tana dan shigowa da ba da nan ba dai ba. Wa alaikum salam, a gurguje.
Anta Asma'u, barka da aiki.
Barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ina jin faɗakarwar, wallahi Anta Asma'u, kamar yadda baba Musulman yayin Muzambil ya faɗa, wallahi Anta Asma'u haka ne. Ni kaina da kika ganni nan. Wallahi Anta Asma'u kusan haka ta faru da ni. Wallahi da gidana ya zai ce yana so zai ƙara aure, a lokacin da ya gaya ma Anta Asma'u, na tashi na yi murna, na yi rawa, na yi juyi. Wallahi Anta Asma'u, abin da ya bashi mamaki ranar da Anta Asma'u, wallahi sai da ya mun wanki igiya uku. Kawai saboda farin cikin wannan murnar da na yi, ta mamaki, ya yi ta mamaki. Wallahi a lokacin ina gaya miki da ya tashi, na ce mishi to in ya tashi zuwa zance a gabana ni zan shirya shi da mai komai zai tafi. To wallahi da kanshi kuma ba zan ci abinci ba saboda mun riga mun saba ci har sai ya kai 10. Wallahi Anta Asma'u da kanshi ya je ce budurwa gaskiya shi kam zai dinga zuwa da rana saboda ya ga daren nan, saboda lokaci na ne bana iya cin abinci sai ya dawo. Kuma duk abin da suka balla Anta Asma'u yana zuwa yana aje hulan nan Na karɓa na bashi ruwa, sai ya zazzage min tas irin hirarrakin da suke yi.
Ka ji ko?
Wallahi da ƙarshe in gaya miki, an ta Asma'u da kanta ta ce mishi ita gaskiya ba za ta iya auren shi ba, saboda tana ita ta ɗauka wai matsala ce ta sa zai ƙara aure. Ce mata wallahi a'a, gaskiya ita ta haƙura kawai, wallahi da kanta ta Asma'u.
Ta haƙura.
Saboda haka wallahi da kanta ta Asma'u ta haƙura. Saboda haka ina kira ga mata, duk lokaci duk namiji ta gani, wallahi a tafin hannunka yake, an ta Asma'u. Duk yanda ka so haka za ka yi da shi. Da fatan Allah ya sa mu gyara. Na gode, Maman Ibrahim daga Rijiyar Zaki.
To muna
To kin ga Asma'u, abin da ta faɗa na farko, kamar da yadda na faɗa, na ce shi namiji ga baki ɗaya bare taɓa bawa mace soyayya kaso 100 ba.
Haka ne.
Saboda me? Yana da ƙofofi guda uku. Na farko, duk soyayyar da zai ba mace zai ba ta ne 50.
Rabi da rabi kenan. Rabi kenan.
Eh, rabi.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah, wakilin wato a gurguje.
Wato ni suna da farko Sarkin Samarin Fulani ya naje gurin ga.
Na'am.
Gaskiya kun ɗauko batu ne matuƙar muhimmanci, kuma tun jiya na so ki buɗe layi wanda aka yi da su barista. Domin wannan maganganu waɗanda za ki ga cewa suna sosawa masu gida rai. Wanda za ki ga cewa a yanzu halin da aka shiga irin wannan. Wanda za ki ga Hajiya Sawawu, gaskiya wasu matsalolin dama za ki ga gaskiya daga mazaje ne. Wanda kuma za ki ga cewa shi idan namiji har ya auro mace, idan ke ga gida ya lalace, to gaskiya asalin gidan wallahi namijin ne. Wanda za ki ga mace cewa in har ka yarda da ita, har ka fara zuwa zance gurin ta, har ka kawo ta gida, to kana da dokokin da za ka ce menene ba ta so ta gaya ma. Sannan kai ma sai ka samu dokokinka wanda ba su fice wanda addinin musulunci iya da su, kai ma ka gindaya mata. Wato a sama'u in Allah ya yarda irin wannan ba za ki ga an samu matsala ba. Kuma shi kansa kamar wanda za ki ga misalin da na bayani, in dai har fa gida ya lalace, to gaskiya mai gida ne, wanda ko da 'ya'ya yanzu da ake samun rashin tarbiyya, wallahi gaskiya asali daga mai gida ne.
To muna godiya.
Da babu lokaci.
Haka.
Hajiya Sama'u, da fatan za ku tashi lafiya da irin wannan wayar mana da kai da kuke.
To muna godiya ya Nazi.
Sama'u, ga wani sako mai muhimmanci. Yace assalamu anti Mama Nice da Hamisu Dan Masani. Fatan alkhairi a gare ku. Gaskiya barista Muzammil ya gama magana. Kin ji an bashi ba barista ya gama magana. Wallahi mata ku ɗauki wannan darasi na biyayya, kuma kyauta ne.
Gaskiya ne.
Allah ya sa su gyara, amin. Sako daga Abubakar Habu Taliya Kura.
Na gido gaba.
Eh, nan ma ya ce abokan aiki, wallahi wannan matsalar tana faruwa sosai a cikin al'umma. Tabbas duk namiji yana son mace mai ladabi da biyayya. Sako daga Sadiq Shabbai da ke Dan Agundi.
To muna godiya. Cikin sakanni Ismail, me sakonka ga waɗannan matan da suke
Shine ni abin da nake so in kira ga 'yan uwana maza da mata, duk abin da za ka yi a rayuwarka ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Yawwa, saboda gidanka wata makaranta ce da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya buɗe maka wadda za ka gina rayuwa mai kyau. Gona ce wadda za ka yi shuka mai kyau. In ka yi shuka mara kyau, kanka ka yi wa a matsayinka na namiji. Ina kira da maza su yi ƙoƙari su gyara ƙofofinsu, su kula da su, su kulle Gangan.
su da mata. Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Muna godiya sosai mutanen jama'a Rijiyar Zaki, akwai manyan iyayenmu da kannanmu da suke sauraron mu a wannan unguwa. Muna godiya da al'ummar duniya ma baki ɗaya da suke tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan. Mu nemi muku fatan alkhairi. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana daga tuntuban harshe ne. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, sharrin zuciya, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki tsanani ne, fitintunu ne, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Allah kuma ka taimaki wannan shiri shi kansa, ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja. A madadin abokin tiritiri da kuma Ismail Fashion Designer da ya samu halartar shigowa, da fatan zaka je gida lafiya.
Hamisu Musa Sidi
Sunana Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, kuma nake zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Za mu ci gaba da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, mu huta lafiya.
Za ya yi maka maganin.